Yashi kala-kala ne, wani yashin idan ya riƙe ma ƙafa to fa shi kenan ya riƙe kenan, ba za ka taɓa fita ba. Ahmad yana tsaye har ya zuwa gwiwarsa yashin ne ya damƙe masa ƙafa. Juyin duniya ya yi ya cire wannan yashi amma ya kasa. Gashi kuma ba ma rayuwarsa ba ce kaɗai a kan layi, dole yana buƙatar ya cire ƙafarsa ya ci gaba da tafiya idan har yana so ya tseratar da mahaifiyarsa daga hannun ƙabilar Ururu da suke ƙoƙarin kashe ta. Ba shi da hanya da zai faɗa a wajen ya mutu, in ya mutu har mahaifiyar tasa. Dole haka ya ci gaba da ƙoƙari. To amma a lokacin ne sai ya ji motsi, yayin da ya ɗaga kai zuwa gaba sai ya tarar cewa wasu manya-manyan mutane ne wanda zai ma iya kiransu da Samudawa saboda girma. Sahu-sahu wajen mutum 1000 suke tunkaro inda yake daga cikin wannan gari. Shi dai ya shigo cikin wannan gari ne ba ma tare da sanin cewa zai tarar da duk waɗannan matsaloli ba. To amma duk da haka baya niyyar komawa.